Shekarar mu 15 ko kuma shekara 16 muke cikin masifa a arewacin Najeriya. Shekara 15 ko kuma shekara 16 muke cikin masifa a cikin arewacin Najeriya. Ba mu taɓa ganin wani jirgin American ko kuma wasu sojojin American sun zo sun yi daren mikiya, sun yi lugudan wuta a cikin dajikan da ake damu mu da masifa ba sai a wannan karin. An saci mutane a Chibok, an saci mutane a Bama, an saci mutane a Zamfara, an saci mutane a Sokoto, an saci har sojoji, amma ba mu taɓa ganin abin da aka yi a yau a cikin daren nan ba, wanda American ta zo gadan-gadan ta fara lugudan wuta a wasu gurare waɗanda ake tunanin cewa akwai Lakurawa a wannan gurin. Amma jama'a, ga baki ɗayanmu kuma duk wannan masifar take damuwa duk a arewacin Najeriya ne. Idan aka tattara arewacin Najeriya ga baki ɗaya, idan an ka ji labarin an kashe Kirista ɗaya, to za ka samu labarin an kashe musulmi 20. Ba fa musulmi 10 ko kuma biyar ba. A cikin Kirista ɗaya sai an kashe Kirista ɗaya, idan ka bi bibiya za ka samu Kiristoci musulmi 20 aka kashe. Amma duk muna tsaye muna kallo. Sai ta kai ta kawo, tun ƙofa ɗaya ce take yoyo, yau arewacin Najeriya ba inda ba yoyo wajen yadda ake zubar mana da rayukanmu. Amma idan muka fito muka ce za mu yi magana, ko kuma ka fito ka ce kai ga abin da yake damun ka, sai a dinga ce ma kai ɗan ta'adda ne. Ƙarshe shugabanninka suna a sa ma a kama ka. Muna da shugabanni, muna da gwamnoni, muna da sarakuna, muna da kowa da kowa waɗanda ya kamata su tsaya su yi tsayin daka a daidai lokacin da tun ana state ɗaya ba su taru sun mai da hankalinsu akan wannan state ɗayan domin daƙile wannan abun ba. Aka zo state biyu, ba su taru sun daƙile wannan abun ba. Aka zo state uku, ba su taru sun daƙile wannan abun ba. Yau ta kai fagen babu state ɗin da ba a cikin masifa a arewacin Najeriya. Yau duk garin da ka je ka duba, duk state ɗin da ka je ka duba, sai ka je ka samu 'yan gudun hijira, sai ka samu wanda aka kashe iyayensu. Ko da garin yana zaune lafiya, sai ka samu wanda hanya ce ta bi da shi aka kashe shi, ko kuma aka kawo matar shi, ko kuma aka kashe shi, kuma duka a arewa. Kuma duk wannan masifar da ake mana, duk wanda zaka je ka samu an kashe, daga Malam Muhammadu sai Malam Yusuf sai Malam Yakubu, ba za ka taba ganin John ko Ngozi ba. Amma duk muna kwance muna kallo, duka muna kwance muna kallo, babu wani abin da muka yi da yunkuri da kuma. Yau ko sojoji ka je an kashe a arewacin Najeriya, wallahi ka je ka bibiya, kan ka samu kiristan ɗaya sai ka samu musulmai biyar a cikin sojojin nan. Duka muna zaune muna kallo. Yau abin ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ba a maganar ma sojojinmu, ba a maganar gwamnoninmu, ba a maganar kowanmu. Yau American ce ta fara diran mikiya a arewacin Najeriya, kuma ga Faransa, sai an jima kuma kaga Ingila, kaga su Germany, ga baki ɗaya su zo. Kuma idan suka zo duk rubdugu za su yi akan mu, duk su kashe mu. Allah ya isa mu, wallahi Allah ya isa mu. Duk abin da ya same mu 'yan arewa, duk abin da ya same mu 'yan arewa, wallahi ku shugabanninmu da sarakunanmu kuka kai mana wannan masifar a lokacin da ba mu da inda muka dogara, ba mu da inda za mu kalla domin mu samu sauƙi. Kuma duk wannan abin siyasa ne. Ƙarshe dai ɗan gwalagwalan da muke da su da 'yan man da muke da su, su za a zo a kwakule su, a sace, a maida mu bayi, kuma sannan a ƙara kora mu. Idan sun gama kafuwa, sun ajiye makamansu, sun zo sun ajiye bare bare ɗinsu kamar yadda suka yi a Siriya, sun zo sun ajiye sojojinsu na ko'ina. Yanzu in ka je Siriya, babu sojan ƙasar da babu a cikin Siriya. Ƙarshe ma yanzu ta ɓalle, da wanda suke ake tunanin 'yan ƙasar ne su suke mulkin ƙasar, da wanda kuma suka zo bakin aure, kamar yau abin da yake niyyar faruwa a arewacin Najeriya. Yanzu yaƙi ake gwabzawa a Siriya, nafsin Siriya haka arewacin Najeriya za ta koma. Idan kuma an gama da arewacin Najeriya, ko kuma ana cikin arewacin Najeriya, sai a hangi kuma ƙasashen da suke so su mai da American baya, ko kuma su mai da Faransa baya, ko kuma su dawo tashin, ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin ceto rayuwarsu, wanda suka gano wannan setup ɗin da ake yi, suke ƙoƙarin kare kansu, sai kuma a waiwaye su. To a wannan lokacin kuma za a san abin da za a yi, za a yi yaƙin da gaske. Amma dai mu ba mu da wanda zai tsare mu a cikin wannan masifar da wannan kashe-kashen da zai faru. Sun kai Sokoto, sun je Zamfara, to bari ku ga 'yan bindigan kuma abin da za su yi a cikin 'yan kwanakin nan. Wallahi ba za su rage tsoho ba, ba za su rage wa gari ba, ba za su rage wa kowa ba. Haka za a yi ta yi. Ko da sun kashe su ɗin, su sojojin America sun kashe su ɗin, to neman samun gindin zama ne. Kuma in ma sun kore su ɗin, to su kuma su ne za su zauna a jejin domin su kwakule abubuwan. Wallahi akwai hisabi. Na rantse da Allah, kun cuce mu, kun zalunce mu. Babban takaici, babban abin bakin ciki, idan ka kalli kudu lafiya kalau, ko 'yan ta'adda ba su da. Ko na Biyafara nan da kake gani, wallahi sotom ne. Idan sarakunan suka ce su yi, Bari suke. Idan sarakunan suka ce su bari, bari suke yi. Bakin su ɗaya da su da sarakunan su. Kawai suna yi ne domin neman kuɗin su. Amma mu babu wannan, kowa kashe kowa yake yi. Kullum ihu muke, muna fitowa muna faɗa. Yau ga abin ya zo dab da wuya, dab da wuyanka, maƙogwaranka. Mu kan daman ya riga ya same mu, ba abin da za mu ce. Abin da muke ta gaya muku ne ya same mu ne, muke gudun kar ya same ku. Yau gashi ya zo ƙofar gidanku. Kuma wallahi yanzu aka fara wannan. Ban kawo Maiduguri ba a ciki wannan, na kawo iya Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara, ina wa'annan garuruwan, wa'annan yankuna su na kawo.
Ya ce a kai hari a Northwest na Najeriya. Kun zo kuna kuka akan cewa Channels TV ta rawaito abin da ba daidai ba da wasu abubuwa. Wato ku kun iya kuka ne 'yan ƙasar nan. Ba ku tambayan kanku tambayoyi a inda ya dace. Abu kaɗan yana faruwa, kaman yanda mata suke tunani misali. Abu na faruwa da emotion suke reacting. Kaman abu na faruwa kawai based on abin da ya faru suke fara reacting. Ba su dan ɗaukar lokaci su ba wai na ce mata in jira ba, mostly in kana mu'amala da mata suna abu da emotions, kai namiji da tunani. Amma ba wai duka mata da ke nufi ba, kuma ba ina nufin matan suna da naƙasu ba ne, based on statistic ne haka ya nuna. Amma abin da nake so mu gane shine Channels ta rawaito labari, kun fito kuna zage-zage, an kawo muku da hankali. Tambayoyin da ya kamata ku fara ma kanku shine, wane ne suka sa Channels ta yi wannan shirman? Saboda definitely in ka ga labari irin wannan, babban TV channel kamar Channels TV ta yi wannan shirman, definitely me dalilin da ya sa ta yi haka? Kuna da shugabanni. Yanzu ni abin da nake so in ji a shugabanninku, ku gaya min da abin da ya faru, wane ne a cikin su ya fito ya yi bayani, ko kuma wata ƙungiya ta fito ta yi bayani akan cewa wannan abin da Channels TV take yi, ai wannan abu ne babba, ku ne kuke kallon shi ƙarami wasun ku. Yan ɗarika kuna da shugabanni, yan Izala kuna da shugabanni, yan Shi'a kuna da shugabanni. Waye ne ya fito ya nuna mun cewa ga shugabanninsa na addini ko kuma na aƙidansa da suka fito suka yi bayani ko kuma suka nemi gwamnati, suka holding gwamnati accountable akan ayi bincike akan Channels TV da wannan abin da ta yi? Ku gaya mu waye. Amma in abu ya zo magana aƙidan ku, ku kafirta junan ku ko kuma ku jefa junan ku a wuta, ko kuma duk wani abu da zai raba kanku ya zama kaman kwata-kwata ba addini ɗaya kuke yi ba, kun iya shi. Ai matsalan da yake faruwa, kuka ga duk wannan abin da ake ma arewa, har da maganar da Donald Trump yanzu yake akan cewa ya kawo hari Northwest ma ISIS. Ka gaya mun, tun da kake ka taba ji an kawo rahoto a Najeriya cewa ISIS sun kai hari? ISIS muna bandit, Boko Haram, herdsmen, kidnappers da YY, ka taba ji an zo maka da maganar ISIS? Amma kaga America tana maganar cewa sun kawo hari a ISIS a Northwest saboda suna kashe Kiristoci a Northwest ba. Northwest ba wai Kiristoci ake kashewa a Northwest. Like, there is a bigger picture behind abubuwan da suke faruwa. You guys are not asking the right question. Kun tsaya kuna rikici na shiririta, kuna magana ba rikicin shiririta ba, ka zo kana kafa hoton Channels TV. Ai ka tsaya kama bincike kanka, menene dalilin da yasa wa'annan abun har yanzu ba a dakatar da su ba? Ina su Sharfuddin masu cewa mu yi kishin shugabanninmu na arewa? Ina kuke? Ku fito ku je kuma wa'annan shugabannin magana su zo a holding ɗinsu accountable akan abin da yake faruwa. Ina su Sharfuddin? Ku kuke kare su ai. Saboda Inyamurai sun kare su Nnamdi Kanu, kace mu fito mu kare namu. Ku fito ku holding ɗinsu accountable, tunda da su kuke gadara, su zo su yi abin da ya dace. Yanzu da ake ta accusation, ake ta ɗora ma musulmai a matsayin 'yan ta'addan, wanda da ana cewa wai 'yan ta'adda, ana cewa wai extremist. Yanzu an daina ma cewa extremist a cikin musulmai, an dawo cewa ma a arewacin Najeriya ma Kiristoci ake kashewa. Kuma kuna da shugabanni, kuna da sarkin musulmai, kuna da shugabannin ɗarika, shugabannin Izala, shugabannin Shi'a, duk kuna da su, wanda idan yau aka yi wani magana za ku fito ku yi kashe mutum a kansu. Yes, dan faɗa gaskiya, ƙwarai da gaske. Akwai wanda a shirye yake in an kashe shi, in an zagi shi ko an zagi wani malamin shi ko wani abu, in ya ga wanda ya ido da ido zai iya kashe shi. Akwai su a ƙasar nan. Ba za ku tambayi kanku abin da ya dace ba? Kullum kuna tambele, wauta yayi yawa a arewacin Najeriya. Influencers ɗin kuma ba su asalin picture da ya kamata a ɗauko a riƙa magana akai ba ma shi suke magana akai. Ku zo kawai ku kun iya hayaniya, wai ku zo kuna ta magana wai an yi ciki a Hausa Film. Inda fa trend ɗin ku ya tafi shekaran jiya zuwa jiya kenan. Bayan an yi bama Maiduguri, ku inda trend ɗin ku ya tafi kenan, kuna ta trending akan an yi ciki a Hausa Film. Ka gane yadda kuke tunani a arewa, ka gane yadda wasu ku suke tunani. Duk abin da ya faru da ku zuwa gaba a future, ku kuka ja kanku. Kuna gani abin kaman wasa, kun ɗauka a iya wannan matakin zai tsaya. Ai ku in kuna da wayo, ka ɗauki tun lokacin da Sheikh Jafar suke magana akan problem ɗin da yake faruwa a arewa, aka zo su Albani, aka zo su Malam Idris. Abin da sa nake kawo misali da saboda su ne suka riƙa magana akan tsaron ƙasar nan, su suka riƙa magana, suka riƙa jawo hankalinku da sauran malamanku su gane problem ɗin da yake faruwa. Kowa ya paying attention. Ai gaba gaba take yi. Ina yanzu an fara kawo hari Northwest wuraren, kuma ana magana a Northwest, ana magana menene? Ana magana Kiristoci ake kashewa. Donald Trump.
Kun fara blaming channels, tun kuna blaming Turawa, kun fara blaming gida. 'Yan siyasan ku kun kare da su, malaman addinin kun kare da su, waɗanda su ne kamata ku holding su accountable, su tashi su yi magana da muryoyinku. Har yanzu shiru. Sai nan gaba abun ya daɗa wasu sai kuma
Amurka ta kawo Najeriya bata samu nasara ba, shine gaskiyar magana. Har yanzu bamu ji labari daga Amurka ko gwamnatin Najeriya cewa ga yawan 'yan ta'addan da aka kashe ba. Bayanan da ya fito mana shine an kai hari a jihar Sokoto a Jabbo, wanda ƙaramar hukuma ce, ward ne, ƙauye ne a ƙaramar hukumar Tambuwal a jihar Sokoto. A gari cikin al'umma aka kai hari, inda wani kayan abincinsu da waye ke aka tarwatsa, aka kai hari, jama'a suka fito suka ɗauki hotuna da ƙunsan abubuwan. Wanda in har hari da gaske 'yan bindiga za a kai ma hari, Sabon Birni, Isa, Gwaranyo, ɓangaren nan na gabashin Sokoto, nan Turji kenan za a kai ma hari. Ba a kai ma wurin hari ba, ƙarya ne. Na biyu, in hari za a kai ma 'yan bindiga, jihar Zamfara ita ne headquarter 'yan bindiga a Najeriya. Me yasa ba a kai ma Zamfara hari ba? Ƙananan hukumomin nan duk a kashe 'yan ta'addan nan da suke damun al'umman mu. Ba a yi haka ba, ƙarya ne. Na uku, sai aka kai hari a Sokoton kawai. Akwai ɓangare na Katsina mafi girma wurin ƙananan hukumomi 17 suna fama da 'yan bindiga, ba a kai hari nan ba kwata-kwata. Akwai ɓangaren jihar Niger, ba a kai hari jihar Niger ba da suke fama da 'yan bindiga. Ga Plateau da Benue da su Ezekiel da Chomo da Kiristocinmu na arewacin Najeriya suke so a je a kakkashe innocent mutane, Amurka ta ƙi yin haka. Jihar Borno nan ne cibiyar 'yan Boko Haram, ba a kai hari a jihar Borno ba. Ko shekaran jiya an je an kashe mana mutane a masallaci, 'yan Boko Haram, ba a kai hari nan ba. Sai aka kai hari a Ofa a Kwara, an tarwatsa wani gida, ga kunsan bama-baman nan da sauransu. Har yanzu babu bayanin ɗan ta'adda ko ɗan bindigar da Amurka ta kashe. Harin bai samu nasara ba, ban ji daɗin haka ba. Burina shine a ƙarar da 'yan ta'addan. Yana daga cikin abin da ya sa muka ce ba zai yiwu ba. Kuma na lura gwamnatin Najeriya ma duk ƙarya ce, ba wani haɗin baki da gwamnatin Amurka, bata ma san an kai harin ba sai daga baya. Shine gaskiyar magana kawai, bata ma sani ba, shine gaskiyar magana. Duk labari ne, dan ba wani magana akan wannan al'amarin. Ku following, ku like, ku sharing. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.